Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
A sanar da kashe wani jagoran juyin mulkin da bai yi nasara ba a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ƙasar Farisa wato Iran ta ce tana ci gaba da neman wani jirgi mai saukar angulu da ya faɗi ɗauke da shugaban ƙasar da wasu manyan jami'an gwamnati. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wani gida da ke wani sansanin 'yan gudun hijira a tsakiyar yankin Falasɗinawa ya kashe akalla mutane 20.
To, kanin labaran duniyar kenan. Yayin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ke shirin cika shekara guda da hawa karagar mulki, ko yaya gwamnatinsa ta yaƙi matsalar cin hanci da rashawa cikin shekarar da ya kwashe?
Daga shigowar gwamnatin Tinubu a Mayun bara, ta karya da kama Emefiele da ma shi kansa tsohon shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa.
Amurka da Nijar sun cimma matsaya kan ranar 15 ga watan Satumban bana a matsayin ranar da Amurka za ta kammala aikin kwashe dakarunta daga Nijar. To koya 'yan ƙasar ke kallon wannan yarjejeniya?
Mu a ganin mu ya yawa, tunda a matsayin mu na 'yan fararen hula, kafin bikin an shekara guda da juyin mulki na a ce babu dakarun Amurka guda a cikin ƙasarmu.
Sannan kamar kowace ranar Litinin, muna tafi da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar, inda za ku ji maimacin takaddamar karɓe babban ɗakin taro da ake zargin ministan birnin tarayya na Abuja ya yi. Amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Wani mai magana da yawun sojin ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da ke yankin tsakiyar Afirka ya shaida wa kafan labaran Reuters cewa an kashe wani jagoran juyin mulki da bai yi nasara ba a ƙasar, aka kuma kama mutane 50 da suka hada da 'yan ƙasar Amurka uku. Kamfanin Reuters ya ba da labarin cewa da misalin ƙarfe 4 na asubahi ne aka riƙa jin ƙarar harbin bindiga a Kinshasa, babban birnin ƙasar. Mutane sanye da kayan sarki sun kai ma ofishin shugaban ƙasar da ke tsakiyar birnin hari, cewar mai magana da yawun sojin Sylvain Ekenge. An dai kai wani harin a gidan wani ɗan majalisar dokoki Vital Kamerhe da ke kusa, wanda ake sa ran zai zama kakakin majalisa, cewar mai magana da yawun shi Michael Moto Muhima, da shi ma jakadan Japan ya wallafa a shafin X. Moto Muhima ya kara da cewa an kashe masu gadi biyu da wani wanda ya kai hari a yayin afkuwar lamarin. Ekenge shi ma ya faɗi cewa an kashe wani mutum guda da ya kai hari a wurin. Ƙasar Farisa wato Iran ta ce tana ci gaba da neman wani jirgi mai saukar angulu da ya faɗi ɗauke da shugaban ƙasar da wasu manyan jami'an gwamnati a yankin arewa maso kudancin ƙasar har ya zuwa jijjifin yau Litinin, yayin da har yanzu ba a san makomar shugaban ƙasar ba, Ibrahim Ra'isi. Kafar labaran ƙasar ta ce a jiya Lahadi ne jirgin mai saukar angulu ya faɗi a wani yanayin sararin samaniya mara kyau kusa da Barzakan a yankin gabashin Azerbaijan na Iran. An ce jirgin na ɗauke da shugaba Ra'isi da ministan harkokin waje Hussein Amirabdollahian da wasu jami'ai biyu a hanyar su ta dawowa Iran daga wani biki da suka halarta a wani yankin tsallake kan iyakar ƙasar da Azerbaijan, inda suka gana da shugaban na Azerbaijan Ilham Aliyev yayin ƙaddamar da wani aikin dam. Kafar yada labaran Iran ta ce jirgin da ya faɗi ɗaya ne daga cikin jirage da ke ɗauke da jami'an ƙasar da suke dawowa daga wurin bikin, inda aka ƙaddamar da dam ɗin Koda a Farin da Qiz Qalasi da ke yankin kogin Aras da ya shata iyaka tsakanin Iran da Azerbaijan. Wani asibiti a Gaza ya faɗa a jiya Lahadi cewa wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wani gida da ke wani sansanin 'yan gudun hijira a tsakiyar yankin Falasɗinawa ya kashe akalla mutane 20. Asibitin Shahidai na Al-Aqsa ya sanar cikin wata sanarwa cewa sun karɓi gawawwaki 20 da wasu da dama da suka ji rauni bayan da harin da Isra'ilan ta sama ya kaikaici wani gida mallakar iyalan Hassan da ke sansanin 'yan gudun hijira na Al-Nusairat da ke tsakiyar Gaza. Shaidun gani da ido sun ce harin ya afku ne wajen misalin ƙarfe 3 na asubahi lokacin ƙasar. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna duba rahoton. Kafar yada labaran Falasɗinu Wafa ta rawaito cewa waɗanda suka ji rauni sun hada da yara ƙanana da dama. Masu aikin ceto kuma na ci gaba da neman mutanen da ba a gani ba da suka makale ƙarƙashin buraguzan gini. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba wannan rahoto daga Najeriya. Yayin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ke shirin cika shekara ɗaya akan karagar mulki, Wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya duba mana yadda fannin yaƙi da cin hanci da rashawa ya wakana ƙarƙashin gwamnatin ta Tinubu cikin shekara guda da ya kwashe.
Oh, yeah, you asked me a question and I said there is no one that is above the law. Whoever is found culpable.
Babu wanda ya fi ƙarfin doka, bisa ma'ana duk wanda bincike ya nuna ya yi zarmiya, doka za ta yi aiki a kansa. Yanzu kakakin hukumar yaƙi da cin hanci EFCC Dele Oyewale a ba da tabbacin da hukumar ta saba yi na nuna ba ta hukunta 'yan bora kaɗai. Naɗa mai bincike na musamman kan ayyukan CBN Jim Obazee ya bankaɗo zargin Emefiele da amfani da 'yan baranda wajen kafa bankin Titan da mallakar wasu bankuna, kazalika da buɗe ma'ajiyu kimanin 500 a ƙetare da ya jibge maƙudan kuɗi. Lauya mai zaman kansa Abuja Mai Nasara Kogo Umar ya buƙaci waiwayawa baya don haɗawa da sauran masu hannu a zargin almundanar zamanin mulkin tsohon shugaba Buhari.
Emefiele nan wurin ya amfani da matsayin shi ne azurare da aka yi na sayan wannan babban banki da Union Bank ta hanyar sayan wancan ƙaramin banki wanda ya zo ya haɗe Union Bank. Ɗaya daga ciki ne abubuwa da dama bila adadin da ake zargin shi a kansu, wanda za a kama a kama, wanda za a buge a buge, wanda za a gurfa na gaban kotu a gurfana, wanda za a kwakwalo duk abubuwan da ya haɗiya a makaro wuyan shi ya yi amansu a yi.
Daga shigowar gwamnatin Tinubu a Mayun bara ta karya da kama Emefiele da ma shi kansa tsohon shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa, wanda bayanan bayan fage ke nuna ya dawo da makudan kuɗin haram ga gwamnatin, duk da danginsa sun musanta hakan.
Duk abin da ya kamata an yi an yi, ba su ga wani abu gare shi ba. Ga Allah shi ga wani ke bawa ne kuma shi ga jarabta bawa ne.
Kamar ta bayan fage ana cewa yana iya yiwuwa an samu wasu abubuwa ne kamar an daidaita da shi ne a zarge-zargen da ake yi masa, kamar gwamnati ta samu
Ba wani daidaita, ba wani daidaita, ba wani daidaita.
Mai bawa shugaba Tinubu shawara kan siyasa Ibrahim Masari ya zayyana Emefiele a matsayin wanda ya ci amanar ƙasa.
Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru, matsayin shi na mutum wanda yake kwato ma talakan Najeriya hakkinsu, yake fada da azzalumai, don gani da irin matakin da ya ɗauka a kan tsohon shugaban babban bankin Najeriya a Godwin Emefiele, yanda ya cutar da bayan Allah, ya nemi ya wulaƙanta mutane, ya nemi ya gurguntar da demokradiyyar Najeriya saboda kawai biyan buƙatar shi, ya wawura kuɗaɗen talakawan Najeriya. Kusan duk mutumin da yake son ci gaban ƙasar tarayyar Najeriya ya ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka.
Jigon APC Sunusi Babar Tanko ya ce yaƙi da cin hanci na da kyau, musamman in ana yi ana duba rayuwar talakawa da barayin biron suka ta gayyara.
Yadda ake bincike kuma ake ƙoƙarin gano mutanen da suka sace arzikin Najeriya a baya, wanda duk ake bincikensa ba zai ji daɗi. Kuma a cikin lokacin da ake bincike dole wasu abubuwa na ayyuka na ci gaba dole za su dan koma baya. Abuna a gaskiya ana ƙoƙarin gyara ƙasar nan, sai dai ana wahala. Mutane da yawa suna fama da tashin hankali, mutane da yawa suna fama da yunwa.
Ba ga tuhumar zarmiya ga tsohuwa da kuma sabuwar ministar jin kai wato Sade Umar Faruk da Betta Edu, EFCC ta gurfanar da tsohon ministan sufurin jirgin sama Hadi Sirika gaban kotu bisa zargin almundanan naira biliyan 8 na kafa kamfanin jirgin Najeriya wato Nigeria Air da bai yiwu ba, ko lamarin ya kasance kan takarda. Sirika, wanda ya samu beli tare da 'yarsa, yana cewa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a lokacin da yake kujerar minista.
A duk ma abin da aka kasafi bai wuce biliyan 5 ba, kuma ba duka kasan ake saki ba. Wanda aka saki ma duka in an tara kila ba su wuce biliyan 3. Daga cikin su har na bari akwai kuɗin da ba kashe ba. Saboda ba gaskiya ba ne ba. Wannan wani abu ne wanda yake cikin kila ransu ce gani yana da yiwuwa. Shi yasa yanzu baka da wani mutum guda ɗaya, dan kasuwa ko mai kamfanin jirgin sama ko wani abu wanda ya ce ya taɓa wani ko tiket kyauta ko ya taɓa ba naira ko ya tambaya ko ya ba wani na ya kawo wani, babu, ƙarya ne. Da ina da su yau da halin da na shiga ciki da yanzu ka dinga ji sama.
Babban abin da ake gudu a yaƙi da cin hanci na Najeriya shine kar ja ya faɗo ja ya ɗauka. In an duba yadda manyan jami'an tsohuwar gwamnatin Buhari mai tutiyar yaƙi da cin hanci suka tsinci kansu tsundum a mafi munin tuhumar zarmiya a tarihin Najeriya. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Musulunci ta IS ta sanar ta kafa Telegram cewa ita ke da alhakin harin da 'yan bindiga suka kai kan wasu masu yawon buɗe ido a yankin tsakiyar Bamiyan na Afghanistan. Ma'aikatar harkokin wajen Spain ta sanar da cewa 'yan ƙasar ta uku ne aka kashe har lahira a harin, mutum guda kuma ya samu rauni.
Mai magana da yawun ministan harkokin cikin gidan Afghanistan, Abdulmatin Kani, ya ce an kame mutane huɗu dangane da harin na 'yan bindiga da suka buɗe wuta. Baya ga 'yan yawon buɗe idon su uku 'yan ƙasashen waje, shi ma wani mutum guda ɗan ƙasar ta Afghanistan ya rasa ransa a cikin harin. A jiya Lahadi ne al'ummar Dominican Republic suka kaɗa ƙuri'ansu a babban zaɓen ƙasar da mai yiwuwa ya maido da ƙoƙarin gwamnatin ƙasar na kawo ƙarshen haɗakar kan iyaka da ƙasar Haiti da duban ɗaruruwan mutane da ke gujewa tashin hankali da ya dabaibaye ƙasar. Shugaba Luis Abinader da yake kan gaba, inda yake neman a sake zaɓen shi a matsayin ɗaya daga cikin shugabanni mafiya farin jini a yankin Amurka, yana buƙatar kashi 50 daga cikin 100 na ƙuri'un domin yin nasara da kaucewa zuwa zaɓen raba gaddama. Masu biye da shi su ne tsohon shugaban ƙasa Leonel Fernandez da magajin gari Abel Martinez. Haka zalika, 'yan ƙasa ta Dominica sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen wakilan majalisa. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin jiya ne dai aka rufe cibiyoyin zaɓe.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, an cimma matsaya tsakanin tawagar jami'an ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar a zaman da ya haɗa su a tsakiyar makon da ya gabata dangane da batun ficewar dakarun Amurkar daga ƙasar ta Nijar, bayan da a watan Maris ɗin da ya gabata hukumomin sojin ƙasar suka buƙaci hakan. A sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Lahadi, ƙasashen biyu sun bayyana ranar 15 ga watan Satumban shekarar 2024 a matsayin ranar kammala ayyukan kwashe sojojin Amurkan su kimanin 100,000 daga sansaninsu da ke yankin Agades. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A sanarwar haɗin gwiwa da aka aike wa manema labarai a wannan Lahadi ɗauke da sa hannun ministan tsaron Nijar Janar Salifu Modi da mataimakin sakataren tsaron Amurka mai kula da ayyukan musamman Christopher Maier, aka bayyana cewa ƙasashen biyu sun cimma daidaito kan yadda za a gudanar da ayyukan ficewar sojojin Amurka daga wannan ƙasa, wanda tuni aka fara da nufin kammalawa kafin ranar 15 ga watan Satumban da ke tafe. To koya 'yan Nijar ke cewa game da wannan matsaya? Muhammadu Ciroma Aisami jami'in fafutuka ne.
Mun je daɗin yadda aka samu wannan gane majuna tsakanin ma'aikwantan Nijar da su ma'aikwantan na ƙasa Amurka. Kuma an ka kalli wannan sanarwa, tana nuna maka cewa lalle lalle kam Nijar yau ta shigo cikin sahun ƙasashe wanda ake kama darajar.
Sai dai ra'ayoyi sun sha bamban game da wannan lamari. A nasa ra'ayi, Bana Ibrahim na Front Patriotique na cewa bai gamsu ba da hakan a bisa wasu dalilai da ya zayyana.
September mu a ganin mu ya yawa, tunda a matsayin mu na 'yan fararen hula, kafin bikin an shekara guda da juyin mulki na a ce babu dakarun Amurka guda a cikin ƙasarmu.
Ba ganin kamar su hukumomin Nijar da suka zauna aka tsara wannan jadawali da su sun fi kowa sanin yadda ya kamata a tafiyar da wannan aiki?
To, su ne ke da nauyin jagorancin Nijar, amma mu 'yan ƙasa mu muna da ra'ayi.
Bangarorin sun tabbatar da ɗaukan matakan ba da kariya da tsaron lafiyar dakarun Amurka a yayin ayyukan kwashe su. Haka kuma tawagogin sun ɗauki matakan da za su ba da damar sauƙaƙa hanyoyin shigowa da fitar jami'an Amurka a tsawon wannan lokaci. Ciki kuwa har da maganar ba da izinin ratsa sararin samaniya da na sauka da tashin jiragen soja.
Amurkawa tun da aka kore su ba su taɓa hitowa su kai wata batattan magana ko su kai wasu munanan kalamu ga ma'aikwantanmu na Nijar. Abin da ya sha bamban da aƙidar ƙasar Horanshi, wadda tun da aka ce mata yau ki hita ma ta ce ita ba ta tahiya, ita ba ta yarda ba, ita kaza, ita kaza, ita kaza. Amma kaga ita Amurka, ita da ke uwar gidan Horanshin, da aka ce musu wata ba su nuna wani su bata ma Nijar suna ba, ba su nuna wani su ma ma'ikwanta wani abu ba, sun dai nemi su yi wani dan abun su na kewaye kewaye, kuma abun bai yi ba, kuma suka dawo suka bi hanya. Wannan yana nuna cewa su Amurka mutane ne wanda suna darata ƙasa kuma suna bin doka.
Ma'aikatan tsaron waɗannan ƙasashe sun yi tunatarwa kan sadaukarwar haɗin gwiwar sojan Nijar da na Amurka a tsawon lokutan da suka shafe tare na yaƙi da ta'addanci. Sabili kenan ɓangarorin suka yanke shawarar ci gaba da hulɗa a fannonin muradun haɗin gwiwa, a cewar wannan sanarwa, wacce a ƙarshe ta tabbatar da cewa janye sojojin Amurka ba zai shafi ɗorewar hulɗarta da Nijar ba a fannin ayyukan ci gaban al'umma. Hasali ma ƙasashen biyu sun ƙudiri aniyar tantaunawa a diflomasiyance da zummar tantance makomar hulɗar da ke tsakaninsu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Sule.
Yanzu kuma ga shirin Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan mu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za ku ji cewa karɓe babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ministan Abuja Wike ya yi ya kawo takaddama. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai shiga babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja, inda ministan birnin tarayya Nyesom Wike ya ƙwace kula da ɗakin taro na ƙasa da ƙasan da ke Abuja, International Conference Center, daga kamfanin Integrated Facility da Sanata Ahmed Abubakar Mo Allah Yiɗi ke jagoranta. Ya rufe dukkan taruka da nuna bai gamsu da yadda lamura ke gudana ɗakin taron ba. Wike ya ka dalilin rashin hidimar da ta dace ga jama'a, ciki har da korafin rashin wadatar fitilun lantarki da ya ce shugaba Tinubu ya yi masa korafi a wani taro da aka gudanar na ƙungiyar ECOWAS. Hakanan ya zargi mai kula da ɗakin taron da cewa yana azarta kansa ne kawai.
I told you we came here for the ECOWAS inauguration by Mr. President. No right thinking human being for an international location of that nature will see the state of this facility and will be happy.
Minista Nyesom Wike ya ce mun zo don taron ƙungiyar ECOWAS da shugaban ƙasa zai ƙaddamar.
In fact, during that inauguration, Mr. President called my attention. Even the lighting system was so poor.
Ba wanda zai zama mai tunani mai kyau da zai yi farin cikin kan yadda wannan zauren taro yake.
We have gone round. You and I know that it is unacceptable. There's no way you can accept this as an international conference center.
Hakika lokacin wannan ƙaddamarwar shugaban ƙasa ya ja hankali na kan hatta wutar lantarki na zauren ba shi da inganci.
You can call it a conference center, but not international. There's no standard compared.
Mun zaga kai da ni mun sani ba za mu amince da yadda wajen yake ba.
So we decided that we can't continue to be embarrassed in this way.
Ba ta yadda za mu yarda wannan ya ce ya amsa sunan ɗakin taro na ƙasa da ƙasa, wai a kira shi ɗakin taro.
So we are sorry to announce this.
Bai cika ƙa'ida ba, don haka muka yanke hukuncin ba za mu bari mu ci gaba da samun cikas ba.
Every booking meant to be used here is cancelled because we will start immediate rehabilitation of this center to meet up international standard.
Don haka muna ba da haƙurin sanar da cewa duk wani taro da aka kama don gudanar da shi a nan an soke shi don za mu fara yi masa gyaran fuska nan take.
So that when you come, you tell people you are going to the International Conference Center, you'll be happy.
A nan Wike ya ce zai miƙa gyaran ga kamfanin Julius Berger na Jamus da za a gama gyaran a watanni 7 zuwa 8. Daga nan hukumar Abuja za ta miƙa shi hannun kamfanin zuba jari na Abuja. Nan take Sanata Ahmad Mo Allah Yiɗi ya yi watsi da matakin na minista. Yana mai cewa kwangilarsa ta shekaru 10 ta kula da ɗakin na da sauran shekaru 7, kuma ba zai yi Wike yi diren mikiya ba bin doka da oda wajen karɓar ɗakin ba. Mo Allah Yiɗi ya ce tuni dai ya yi magana da wasu manya a gwamnatin Tinubu, amma sun ce ba za su iya yi wa Wike magana ba don yana da taurin kai. Don haka zai garzaya kotu don neman haƙƙinsa.
To, salamu alaikum. Shi Wike kawai ya zo taron da za a buɗe ECOWAS Parliament, sai ya shiga ta ɓangaren ECOWAS Parliament tun da a haɗe ne, daga can za a wuce a zo International Conference Center. Daga shiga wajen dama yana ana wajen ana gyara, so ba air condition. Da ya zafi kawai sai ya ɗauki ya kira Abuja Investing cewa shi ya soke kwangilan nan, za a embarrassing the president tun da wajen ba sanyi. Muka ce to a wajen nan ba muke lura da shi ba. To kuwa shi wai ba zai saurari ko ba za a yi magana ba. Ba shi magana ya gama ga president za a embarrassing shi babu. Wajen nan kuma tun da muka karɓa tun 2015 da muka zo, mun san halin da yake, kowa ya san ba waje ba ne da ake zuwa yi taro. Sai da muka karɓa muka gyara, lokacin aka ba na shekara 5, ka sake kara mana. Daga can kuma da aka zo muka ce a'a, don an ba da shekara biyar biyar gyaran da ake so ba zai yi ba, aka kara mana kwangilar na shekara 10. Duk wanda suke taro wajen ba wanda ya zo ya fita ce akwai matsala a wajen nan. Yanzu ma muna da contract da yawa da na ƙungiyoyi da masu oil and gas, akwai sojoji da me da za a yi cikin watan nan da wata mai zuwa, wanda duk daga ƙasashen waje ne za su zo. Sun riga sun ɗauki wajen nan, sun biya mutane su, sun tura exhibits ɗinsu da wanda za su zo su nuna mutane, sun booking hotel, sun yi booking jirgi akan za su zo cikin watan nan da me su zo su karasa abin da nasu. Kawai ya zo yake cewa shi ya rufe wajen zai wani gyara. To.
Ai muna da kwangila tsakaninmu da mutane, mu ma muna da contract ɗinmu na shekara 10, shekara 3 ne kawai muka yi, sauran shekara 7. A cikin shekara kuma da kuma ai corona ya zo ya ci mana kusan shekara ba wani abin da aka yi a waje. Duk da aka yi muka ce masa yana son ya cire, amma dole ne wa'annan mutanen da suka riga suka biya suna so su in ba conference center kuma ba inda za su je su yi. Su kuma suka ce su ma ba su yadda ba. Don da kwangila ne, muna da kwangila suka gani kafin suka yadda suka shiga kwangilan nan da mu. Don haka dole ne a ba su lokaci su ma su karasa. Duk wanda ya biya ya yi booking dole ne ya yi abin nan nasa kafin ya so ya abin da yake so. Don abin da yake so yayi ne, ba wai ne matsala ne muke da shi a center ba. Yi abin da ya ga dama.